Allah ta kai waje a matsayin shi na bawa. Shi yasa Shehu ya ce huwal abdu haqqan. Wallahi shi kadai ne mai bautar da take bin kamala Ubangiji duk inda ta. Wallahi duk inda Allah Allah ne, to manzon Allah manzon Allah ne. Kaji Allah ya ware shi, ya ce mishi inna arsalnaka ila ahli Makkah ko ila Quraish ko ila Bani Hashim. To sauran annaba ba ga tsilama wa ila Madayana akhahum wa ila Madayana akhahum wa ila Adin akhahum Huda. Ko ba ka inna arsalna Nuhan ila qaumihi, annabi Musa, annabi Isa wa rasulan ila Bani Isra'ila. Ko ba haka ba ne? Su wane ne Bani Isra'ila? Har yanzu ƙasar Isra'ila su ne? Har yanzu ina da su haihu an yi taɗauri faɗaɗa da suna walakanta al'umma manzon Allah. Su nawa ne a cikin ƙasar? To idan annabi Musa ya zo ya ce kai imani da ni, ta ni ba cikin jikokin annabi Yaqubu ba. An aiko ka takai zuwa takaitattun wasu mutane, ni dan Afirka ne baki. Amma idan manzon Allah ya zo, duk wani abu wanda ba Allah ba, Allah ce in ka gan shi ka ce la ilaha illallah, wanda duk bai zo mun ta wajen ka ba sai shi ba. Annabawan ma kai ɗin nan annabtar ka ita ce annabtar annabawan. Idan su annabawa na cewa la ilaha illallah, Musa rasulullah ko Musa ko Ibrahim Khalilullah ko kaza, idan annabi Ibrahim ya ganka to ya ce la ilaha illallah, ya ce Muhammadu rasulullah. Ya sa ma da ya gina ɗakin Ka'aba ya ce rabbana, ya ce na'am, akwai matsala a cikin Suratul Baqara, akwai matsala. Wannan ɗakin Ka'aba ba zai yi abin da kake buƙata ba, ba zai biya ma muradin ka ba. Da ni da Isma'il da 'ya'yan gidana da za a haifa su Ishaqa da ɗansu Yaqubu da Isu da su annabi Yusuf da su Musa da su kaza, wallahi ba za su iya ba. Ka turo wanda zai iya. Su ne kawai za a turo su a matsayin masu sharar fage ko su zo su share mishi fage. Ka turo rabbana wa ba'ath fihim, ka turo masu wannan rasulan. Sai bai ce wa ba'ath fihim rasula ba, ya cire alif da lam, dan shi wanda za a turo din ba da masani, ba wanda ya isa ya shi ba ma'arifa ba ne. Dan uwa, a gurguje, yadda Allah yake Allahu, to haka Allah yake Allahu. A duk yadda ka canza sunan Allah a Allahu din shi, idan ka ajiye sunan Allah ka ɗauki alif ɗin farko ka cire shi, sai baka lillahi, lillahi ma fi samawati wa fil. Idan ka cire lam na biyu ko lahu, lahu mulku samawati wal ardi. In ka cire lam uku ka bar hu din shi kadai, to shi ma sunan Allah ne, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa. Saboda haka Shehu yace kazalika awsaful amini, yace haka sunan mai gida na yake, fa innahu ka awsafi, duk ɗaya ne da wancan sunan, min duni farqin, ba wani bambanci wala mai zuba wani rarrabewa. Saboda haka idan ka ɗauko sunan manzon Allah, in ka cire min da zai baka mai yawan gode ma Allah. Idan ka cire hasa ɗan da biyu, sai baka maddun, mai yawan yin, wato maddun zai saura ko mai madadi zuwa ga halittu. Muhammadu mahawul kufuri madu diya'i. Sai idan ka cire uku ka bar dal ɗin shi kaɗai, sai zama dalu. Ko ɗan yaro ka kai madal, me zai ce maka? Sunan shi dalu. Menene dalu? Mai shiryawa zuwa ga Allah. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Idan ka ce la ilaha illallah, harafi 12 za ka gani. In ka ce Muhammadu Rasulullah, harafi 12 za ka gani. Ashe a cikin harafin Allah da annabi ake sarrafa zamani ko inna, wato sai ka ga inna iddata shuhuri inda Allah 12, wallahi ba su kusa fita da 12 nan ba. Haka nan idan ka ɗauko 12 ka haɗa da 12 ne zai baka? To dare da rana awa nawa gare su? To ɗauko sunan ka gani, wallahi duk abin da ya tasiratu da sunan manzon Allah, sai ka ga wato yayi daidai da adadin sunan manzon Allah da ya halicci halittu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace a cikin hadisi Imam al-Ajluni, wannan ba hanbalin nan mai Kashful Khifa ko hadisan shi da ake tarkewa ana cewa tatsuniya ne, mu kuma wallahi ba tatsuniya bane, ta gaskiya ne. Mu duk abin da zai girma manzon Allah ai shi ne ingantacce, ko ba haka ba? Duk wani abu da za a zo da shi, komin ingancin isnadin shi, in ya soka mana ko jakin manzon Allah da ko karen sahabban manzon Allah, za mu yi shiri da wannan abu. Mu fa ingantaccen abu, to abin da ya karrama manzon Allah. Ya gano Sahihul Bukhari ko a cikin manzon Allah ya ce annabi ba shi ne sayyidul wara. Ni ko kai in ana magana manzon Allah, in duk duniya kowa ya kai mu ana annabi Ibrahim, in annabi ya cire wurin shi ajiye, akwai wanda ya isa ya taka ta? Ita hular ba ta fi su dukkan su ba. To kai annabi Ibrahim ɗin ta ina ya zama annabi Ibrahim? Shehu yana fa zalika Ibrahim qad nala kullata, nan ya zama annabi. Kuma wallahi na bihi nala kullul anbiya'i manalahu bi zinatil hadarat wa.